Ƙanin Mijina, littafi na ɗaya, littafin Maman Shirin Zahra'u Baba ya Kasai. Mrs. Tijjani Shu'aibu Ringim ta rubuto muku shi. Allah sarki. To bari mu je mu ga menene ƙanin mijin nata yayi. Abin alfahari na, iyayena, ku ne abin alfahari na. Waɗanda suka bani tarbiyya ta gari, suka tsaya mini wajen karatuna tun ina ƙarami har izuwa girmana. Nema kullum addu'ata a gare ku, Allah ya kyautata muku kabarinku. Allah ya sa annabi ya cece ku da dukkanin musulmai baki ɗaya. Amin summa amin. Jinjina gare ku manyan gobe, ƙannena Dr. Muhammad Salim tare da El Jamil, tare da ɗan autanmu Abubakar Saddiq, sai kuma jarumi Uzaifa. Ba zan manta da ke ba, Ummul Salma. Allah ya baki ilimi mai yawa mai albarka. Ke ma ban manta da ke ba. Ba zan manta da ke ba, ‘yar fara mai farar aniya Aina'u. Kuma ban manta da ku ba. Na ga kuna harara na Hasna da Usaina. Gefe ɗaya kuma sai Hafsat Muna, ke ma na gaishe ki. Allah sarki kuma to. To Allah ya dawo mana da ke lafiya. Cikin gaisuwar ba zan manta da Fatima ba. Fatima Auta. To Allah ya raya ku, ya ba ku ilimi mai yawa mai albarka. Ƙanin Mijina, littafi na ɗaya, littafin Zahra'u Baba ya Kasai, wato Maman Shirin. Jinjinan yau naki ne, Hajiya, Anti. Lallai kam abin ya yi yawa, antina kuma Hajiya, Anti Jamsi. Allah ya buɗa, Allah ya ɗaukaka, Allah ya kare ki daga sharrin mahasada. Ki gaishe min da Rahama. Ke ma ba zan manta da ke ba, Hajiya Hauwa'u, ‘yar mutan Ghana. Na jinjina wa ƙoƙarinki, Allah ya kiyaye ki daga dukkan abin ƙi, amin summa amin. Ba zan manta da ku ba, kuna raina. Son ku a cikin jini na yake. Zinat tare da Maryam babba da kuma Maryam ƙarama. Allah ya baki lafiya, Zinat. Karima Jos, ke ma saƙon gaisuwanki naki na daban ne. Gefe ɗaya kuma ba zan manta da Ummu Shehu in Sokoto, Sahirat Bashir Isawa Giyaɗe, Raliya Sadiq, Salma Sani Usman Kurna, Aisha Haruna London cikin garin Maiduguri, Amira Gombe tare da Maryam Shehu, Muhammad Yaro Yako da kuma yayarsa Hauwa'u Mai Jidda. Zuhuriya Zinar, ke ma ba zan manta da ke ba. Gefe guda kuwa ga Anti Halima Haruna Tako, Maman Hamida. Adama Lami Yusuf, Maman Amira Kaduna. Cikin gaisuwan ba zan manta da ke ba, Binta Ahmad Musawa tare da Zahara Al'amin. Sai Fatima Kebbi da Mamutan Kebbi ga baki ɗaya, birnin Kebbi Argungun. Da ma inda ban ambata ba, duk saƙon gaisuwanku da fatan alkhairi. Sai ke Hindatu Kwantagora da kuma Hauwa'u ‘yar mutan Mina, Niger State, kuma godiya nake. Allah ya bar zumunci. Adama Binta Malam Malam tare da Abdullahi Ado Jahun tare da ke Fati AA Ummi Fatima Hassan Kwara State, na gaishe ki. Sai kuma Maryam Adamu da ke Kubra A Usman, Bilkisu Atiku, Nafisa M Aliyu cikin garin Gusau, Sa'adatu ‘yar mutan Bauchi tare da Maryam Abubakar Abba Gafai, sai kuma Zulaihat Abubakar Abba, sai kuma Ummi Maman Muhammad.
Azare Bauchi, Zahara'u Ibrahim Umar Gumel. Ba zan manta da ke ba Shamsiya 'yar mutan Ɗorayi cikin garin Kano, sai kuma Balaraba Musa Wudil, tare da Hauwa'u Ado Osi Wudil, Fatima Dawakin Kudu, Aisha Sani Rijiyar Lemo, Fatima Gezawa, Malam Abubakar Bichi, Allah Sarki Kanawa, Kana ta Dabo. To fatan dai saƙon gaisuwan ku ya iso gare ku, ya same ku cikin ƙoshin lafiya. Gefe guda kuwa ba zan manta da ke ba 'yar mutan Jos, wato Saratu, tare da Zaliha Ibrahim, Murjanatu Zaria, Hindatu Shehu, Aisha Wada Nasir, 'yar mutan Maiduguri. Alherin Allah ya kai muku. Rashida Usaini da kuma Shuwara Gezawa, wato Maman Fatima, da kuma Zahara Yemen. Allah ya bar zumunci. Waɗanda ma kuka kuyi min haƙuri, abubuwan ne da yawa, da sannu kuma insha Allahu za ku ji saƙonnin gaisuwanku. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya ƙasarmu, Allah ya zaunar mana da ita. Allah ya ba wa shugabanninmu ikon yin adalci. Allah ya ba mu shugabanni na gari. Ƙanin mijina, littafi na ɗaya, littafin Maman Shirin. Yanayin takunta shi zai sa ka san mace. Takunta kaɗai zai tabbatar maka mace ce wacce ke ji da kanta kuma take ji da abu guda huɗu, wato mace ce 'yar dangi kuma kyakkyawa, 'yar asali, 'yar masu hannu da shuni, ga uwa uba kuma ilimi na boko da na Muhammadiyya, kuma 'yar lelen mahaifinta ce, 'yar gata a gidansu. Irin son da mahaifinta yake mata shi ya sanya duk mahalukin da ke gidan ƙaunarta yake. A gaskiya sai dai in ce 'yar gata ce sosai. A yangace ta nufo su, tana tafiya tana rangaji kamar za ta karye, ta yi bala'in haɗuwa. Ko ‘yar uwarta mace ce idan ta kalle ta sai ta sake kallonta, bare kuma ɗa namiji. To ban da dai ni kam. Yanayin halittar ta kaɗai zai sanya ka ce baƙon haure ce, ma'ana za ka iya cewa ba 'yar ƙasa ba ce, domin ta fi kama da mutanen Shuwa Araf fiye da mu baƙaƙen fata, domin Allah Subhanahu wa ta'ala ya ƙayata halittarta. Sannu a hankali ta ƙariso inda ɗan uwanta Din yake, yana zaune cikin motarsa, ƙafarsa ɗaya na waje yana shan ice cream, gefensa kuma wata budurwa ce ta rinƙa jifansa da murmushi. Gaba ɗaya ya biya ɗimauce, saboda in har Zuhura tana kusa da shi to shi kan ba shi da nutsuwa. Ita kuwa wacce suke tare, ganin Zuhura ya sanya ta rena kanta, domin tun kanta ƙariso turaren ta da ki fuskanta. Tabbas ta san Allah ya yi halitta a nan wurin. Salamu alaikum, Zuhura ta ce da ‘yar budurwa, yayin da zafin kishi ya sanya ta ƙin amsawa. Ita ma sai ta bi ta, ta ƙyale ba ta bi ta kanta ba. Cikin shagwaba ta ce, yaya Din, ya Din, mu ƙarisa. Ta yi ƙasa-ƙasa da idanta, ta ci gaba da jifarsa da murmushi. Kamshin bakinta ya daki hancinsa, ta yi fari da idanunta masu kaɗa kaɗa ‘yan maza su rikice kuma su ƙara mata kyau sosai. Ta dube shi ta ce, Yahadin, shi ne za ka taho makaranta ka bar zuciyarka cikin gida bayan ka san ba na iya yi wa kaina komai in ba tare da kai ba? Ta zuba masa ƙayatattu nagartattun idanunta, ta ci gaba da cewa, kada ka ɗauki alhakin so da ƙauna bayan ka san Zuhura ma'abociyar kishinka ce. Haba yayana, kada ka bari son ka ya illata ni bayan kuma ka san masanin sirrin ƙauna ya sanya son ka a cikin zuciyata. Ta sake zuba masa shanyayyu kuma wasu matattu na ni'imantattu da wani mahaitaccen kallo. Tabbas da bai so ta yi shiru ba, domin shi kaɗai ya san yadda yake jin zaƙin muryanta da yanayin da yake shigansa. Ta ɗago suka haɗa ido, ta sake jifansa da murmushi mai ɗauke da ma'ana da yawa wadda ni ɗan Hamza Ban san ta ya zan fassara muku shi ba. Ta ɗan saci kallon wacce ta tarar da su tare. Yarinyar ta shaƙa har wuya, ta shaƙa da yawa domin ta yi kicin kicin tamkar wacce aka kawo wa labarin mutuwar tsohuwarta. Dariya ta kama Zuhura saboda burinta ya cika. Ta juya za ta tafi, Din ya yi saurin riƙo mayafinta ya juyo. Amin, ta juyo ta watsa masa wani irin kallo, sai ya sake gyalen, ta juya ta nufi motarta. Ita kan ‘yar budurwar nan cikinta ya haɗore ruwa saboda jin yadda aka watsa wa Din kalamai. Sai ka ce ana karantawa a cikin irin littattafan nan na labarai. Lallai yarinyar nan ta raina ta. Nan take ta shaƙi kishi iya shaƙa, domin ita kam Allah ya sanya mata son Zaharaddin. Dan an sanar da ita su ‘yan gidansu auren zumunci suke, ba su auro mace a waje. In kuwa ka ga wani ya auri ‘yar gidan daga waje, to tabbas ba ƙaramin attajiri ba ne. Shi yasa sam ‘yan gidan maza tamkar su suke zaɓa wa kansu, kowace mijinta hamshaƙi ne. Ta yi ƙwafa, dole ita ma tana son Din kuma za ta aure shi. Daidai lokacin da Zuhura ta baɗe ta da ƙura, ta girgiza kai, lallai yarinyar nan ba ta da mutunci, to zan yi maganinta. Takaici, haushi gami da baƙin ciki suka sanya ta har ta buɗe motar Din ta ɗauki jakarta ta juya. Shi kuwa bai ma ce komai ba, don yanzu ba ta tata yake ba, yana mamakin Zuhura ne da irin abin da take masa. Ita kam dama ta gama lakca da take da ita, kai tsaye gida ta nufa, ta yi fakin a motar, ta yi fakin a motor park na gidan, ta fito rungume da jaka littattafanta ta shiga gida. Tun kafin ta ƙarisa, ƙannenta suka rinka mata sannu da zuwa. Kai tsaye babban falon gidan ta shiga, ta yi sallama, aka amsa mata, ta ce wash. Ta zuba littattafanta kan kujera ta baje. Anti Amarya ta ce, "Zuhura, yaya dai?" Ta ce, "Kai anti, karatu yana da wuya wallahi, ga gajiya." Ta dafe kanta ta tuna tsiyar da ta yi ta ƙulla wa yadin, ta miƙe don kar ma ya zo ya ritsa ta. Tuni ta yi ɗakin su. A falo Din ya same su sun kaure da hayaniya, sam sai zancen suke yi, sai ka rasa zancen wadda za ka ji a cikinsu. Da ya daka musu tsawa ne suka dube shi, ya ce, "Haba, a yi mutane, ba za ku bar kunnen mutane ya huta ba? Ba ku da aiki sai musu. To idan za ku yi musun ku daga yau a daina yi a nan falon, ku je ɗakin ku ku yi shi." Gaba ɗaya suka yi tsit. Ita kam Zuhura duk tsoro ya cika ta, Allah Allah take ya bar falon kar kuma ya ce wani abin. Ya rinka watsa mata harara. Anti Amarya ta ce, "Yauwa Dini, wallahi har kunnen mu yayi tsit, da yake kai ne, ai gashi duk sun yi tsit." Ya juya ya fita ba tare da ya ce komai ba. Su ɗan Dini ma manya. To mu je zuwa, za mu gani ko Dinin zai iya ƙoƙari. Ni dai namu dinin ɗin malalaci ne na ƙarshe. Alhaji Mansur Bashir cikakken ɗan boko ne kuma malami ne, tunda kuwa har tafsir yana yi lokacin azumi, lokacin da ba na azumi ba kuwa yana karanta hadisi Sahihil Bukhari. Haka kuma yana da alhaka da sarauta, ɗan dangi ne gaba da baya, mutum ne mai taurin kai akan abin da ya sa a gabansa. Yana da matan aure guda huɗu, yana da ‘ya'ya har da ƙwarƙwara yana da su, kuma su ma haihuwa suke. Gidan Alhaji Bashir a cike yake da ‘ya'ya, gida ne na mutane. Zuhura ita kaɗai ce a ware, ma'ana ita kaɗai ce uwarta ta haifa, Allah kuma ya ma uwar nata rasuwa da yake tana da ciwon asma. Shekaran Zuhura 1 a duniya Allah ya wa mahaifiyarta rasuwa, ita ma mahaifiyarta ‘yar dangi ce, saboda haka Zuhura ‘yar dangi ce gaba da baya. Mahaifinta yana tausayinta saboda maraicinta, domin duk yaron da ya taso a gidan matuƙar ba riƙonsa ake yi ba, to da uwarsa a gidan sai ita kaɗai, shi yasa mahaifi.